Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa sabon gwamnan jihar Agadez, General Ibra Bulama, ya kai wata ziyara a babbar asibitin garin na Agadez. Ibrahim Sumaila ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani.
Ƙasa da kwanannaki 10 bayan ziyarar farko da ya kai a babban asibitin jihar Agadez, gwamnan jihar Agadez, General de Brigade Ibra Bulama Isa, ya sake ziyartar gidan asibitin na Agadas, inda a zamanin ya hankulto da rashin aikin wani gidan asibiti na Campagne Mobile da a yau gidan asibitin an bi umarnin da wato gwamnan jihar Agadas ya ba da na ganin ya koma kan aiki, abun da ya zama tabbat. Likitan ta Campagne Mobile ya koma kan aiki ne game da jin daɗi da kuma gamsuwar wakilan babban asibitin jihar Agadas. Shugaban wannan ma'aikatar ta babban asibitin jiha ya bayyana da ke babban kalubalensu shine rashin wutar lantarki a cikin wuraren da ke karɓar asibitin, wanda amunan hulɗa na ƙasar Amurka suka ba da da rumfa mai ɗaukar gadajen 'yan malati 30. Yau sama da shekaru 2 kash ba a taɓa aiki da wannan gidan asibitin ba game da rashin wutar lantarki. Amma a yau, a kan ziyarar farko da gwamnan jihar Agadas ya kai a nan asibitin, in ji wakilin gidan asibitin, muka isar mishi da kukanmu. Nan take General de Brigade Ibra Bulama Isa ya ba da umarni a magance wannan matsalar, inda ingizo ma'aikatan kamfanin wutar lantarki na ƙasa suka sanya mishi wuta. Ya ce nan ba da ɓata lokaci ba zai kasance wurin rikon 'yan malati na gaggawa da ta urgence, za a iya riƙe ɗan malati 30 a ciki, kuma idan ma wani lamari mara kyau ya faru ba a fata, za a iya kula da 'yan malati da dama. Gwamnan jihar Agadez, General de Brigade Ibra Bulama Isa, ya yi jan hankali da gargaɗi na ganin wannan asibitin an kula da shi da kyau, a yi amfani da shi a cikin dogon lokaci saboda biyan bukatoti na al'ummomin Agadas da kuma ƙasa baki ɗaya.
A can Tawa kuma, al'ummar musulmi ce ta tattaru a babban masallacin Juma'a na garin domin yin sabka Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i a ƙoƙarin da ake yi na ci gaba da roƙon Allah don sauko da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. Ga rahoton abokan aikinmu daga can jihar ta Tawa.
To lalle dai ayi wannan addu'o'i na sabka Alƙur'ani mai girma gaban dubban al'ummar musulmi maza da mata, imammai daban-daban, sarakan gargajiya. Gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, da makarraban ke mara masa baya sun halarci wannan addu'o'i na sabka Alƙur'ani mai girma, inda gwamnan jihar Tawa, Colonel Umaru Tawaye, ya yi godiya ta musamman ga malaman Tawa da shaida musu da cewa ƙasarmu Nijar tana buƙatar addu'a.
Kowa ya san da matsalolin da akwai yanzu. Kamar yadda sun ka faɗi, an yi takunkumi, an yi komi da komi saboda a gurfanarsa ƙasa. To Allah da ikon shi da addu'o'i da malamai da sarakin ne sun ka tashi suna yi dare da rana, da cikin masallacin ne da wanda ke yi gida, ko ina da ko ina ne da mutane ke addu'o'i, Allah ya kare ƙasarmu. Kuma muna fatan Allah shi Allah ƙara kare ƙasarmu. Ita matsala ita faru, kowa san da addu'a ita ke maganin komi. Addu'a ita ke maganin komi. Duk abun da baka iya ka gyara ma kanka, abun da baka iya gyarawa, dole sai da addu'a. To wanga hali da mun ka shiga ciki na addu'a ita ce makoma. Kowa ya sa addu'a, a sama ƙasa addu'a. Mu kwana lahiya, mu tashi lahiya. Ina gode mu kowa, ina kuma fatan kowa shi ƙara addu'a, ko masallaci ko gida ko ɗaya kake tare ko kai ɗaya ne, lokacin duk ka tashi kai addu'a, kai ma ƙasa addu'a, Allah yana karɓa.
A ƙarshe, gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umar Tawaye, ya sake kiran al'ummar musulmi da cewa a zan addu'o'in a ko'ina ake.
Mu dawo nan birnin Yamai, inda ranar yau ɗin nan ƙungiyar matasan nan masu goyon bayan majalisar koli ta sojojin da suka karɓi mulki a cikin ƙasar nan, CNSP, wato ƙungiyar COS, ta kai wata ziyara a babbar asibitin birnin Yamai domin miƙa wasu kayayyakin abinci don taimaka ma marasa lafiyan da ke kwance a wannan asibitin. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta yi wa manema labarai ƙarin bayani akan babbar manufarsu dangane da wannan taimako da suka miƙa.
Ka tuna da ɗan uwanka, balantana in bai da lafiya, shine ma babban yaƙin. Domin lafiya na Allah ne, ga wanda yake so yake sadakarsa. Shi yasa kwamiti biyun ga na COS da na Collecte de Fonds suka yi tunani, suka ce eh, yana da kyau mu je can wurin nasaru mu ce su tahi, amma yana da kyau kuma mu tuna ga lahiyar waɗanda suke kwance, su tashi domin su taya mu wanga yaƙin da muke yi, don cikin yaki ba a san wa ko wane ne abin zai shafa. Zancen kasa ne labusan nino. Shi yasa yau muka zo da ƙarfinmu muka hada, ba wanda ya ba mu kwabo, ba wanda ya ba mu tarko. Mu muka gani ya kamata mu hada kanmu, mu hada ƙarfinmu, mu ma mu zo mu taimaki 'yan uwanmu da suke na. Allah ya tuna ya taimake mu, ya taimake ƙasarmu gaba ɗaya.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin matasa na garin Maraɗi sun yi wani taro inda a ƙarshe suka fitar da sanarwa domin bayyana goyon bayan su ga matakin da sojoji suka ɗauka na hamɓarar da hukumomin jamhuriya ta bakwai a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Su dai waɗannan matasa sun yi hakan ne domin ƙara ma sojojin ƙwarin gwiwa dangane da ƙoƙarin da suke yi na kuɓutar da ƙasar nan daga cikin halin ha'ula inda ta shiga. Abubakar Muhammad Murfi ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Maraɗin.
Duban dubatan matasa ne na cikin unguwanni guda 17 na da'irar ta birnin Maraɗi da ke mubaya ƙarƙashin majalisar nan ta matasa mai suna MJDM, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Abdulrashid Isuhu Mai Danda, suka karɓi goron gayyata isa a dandalin haɗuwar matasa na da'irar birnin Maraɗi ko Tribune Officiel da su nuna goyon bayan su ga majalisar ceton ƙasa, wato mai wanzar da zaman lahiya da nemo incin 'ya'yan ƙasa jamhuriyar Nijar, cewa da CNSP, ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani, wadda ta ranar 26 ga watan 7 2023 suka karɓi madafin iko a jamhuriyar Nijar, abin da ya ma 'yan ƙasa daɗi na ganin Nijar za ta hita daga cikin ƙangin da ta daɗe tsawon shekaru tana jiran wannan rana. Taron ya soma ne da rera taken jamhuriyar Nijar, sanarwar goyon baya ta biyo baya.
Mun taru wannan wuri ne domin mu nuna goyon bayanmu bisa kan wannan sojawa da suke riƙe da iko yanzu. Muna musu addu'a Allah ya taya su riko, Allah ya ci gaba da kare su. Muna so mu yi kira ga CEDEAO da Union European da ƙasar Faransa da ta jima shekaru aru-aru tana zaluntar mu. Mun zo mu gaya ma duniya da cewa waɗannan da kuka ji na zana guda uku ba mu tare da su, mu mutanen Nijar ba mu tare da waɗannan mutane, kuma manuhohinsu da suka ɗauko wanda suke son su mai da ƙasanmu baya, ba mu yarda da wannan ba. Kira ne zani ga dukkanin matasa da dukkanin al'umma na Nijar duk inda suke, mu dage da roƙon Allah. Duk abin da ya gagare ka, idan ka shaida ma Allah, Allah shi da kanshi yake cewa ujibu da'awatad da'i iza da'an. Ku kira ni lokacin da duk kuke da buƙatar koma menene, ku kira ni, ni kuma zan karɓa kiran ku. Saboda haka mun yi imani da Allah, mun yarda da Allah, mun san da cewa insha Allah Allah zai ba mu nasara a cikin wannan yaƙi da muke yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shekaru 3 da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da shi da magoya bayan shi da suka ce za su shekara 3. A matsayinmu na 'yan ƙasa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan shekaru 3 da za su yi, su yi shekaru 63 da aka yi ana cutanmu. Saƙon godiya ne ga ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da sauran ƙasashe da suke goyon bayan Nijar wajen wannan kokowa ta samun neman inci na Afirka.
Daga nan tawagar ɗiyan Maraɗawar baki ɗaya ta ɗauki hanya ne cikin jerin gwano karɓar kira a fadar gwamnan jihar Maraɗi, wato kwantarola janar na 'yan sanda Malam Isu Mamman, don miƙa takardar su ta goyon baya hannu da hannu ga magatakarda na biyu na fadar gwamnan jihar Maraɗin ta da rakiyar shugaban da'irar birnin Maraɗi Malam Murtala Bakashatu, inda ya amshe ta yana cewa.
Da sunan gwamnan jiha da bai samu dama ba kenan, da sunan mamburkin CNSP duka, Conseil National de la Sauvegarde na Patrie, a kuma a sawun gaban shi Général de Brigade Abdourahamane Tchiani da gwamnatin shi Muhammad Lamine Zeine, muna muku sahihiyar godiya bisa wanga goyon baya da kuka kawo 100%.
Kuma ina jaddada muku, za mu isar da wanga saƙon hannun gwamna, kuma shi ma zai isar da shi a hannun majalisar koli ta CNSP.
Sanarwar goyon bayan ga CNSP na matasan na MJDR reshen da'irar birnin Maradi ta zo daidai da lokaci ne, kuma an karkare ta ne da hoton bankwana na nuna shauki da begen juna, tare da fatan Allahu subhanahu wata'ala ya wazan da zaman lahiya a ƙasar mu ta gado jamhuriyar Nijar, ya kuma albarkaci al'umma da dukiyansu da kuma kariya ta musamman. Amin summa amin.
Duk dai a garin na Maradi, mata waɗanda suka yi ritaya ne su ma suka yi wani taro inda suka bayyana goyon bayansu ga majalisar koli ta sojojin da suka karɓi mulki CNSP. Nana Hadiza Labo ta aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Maraɗin.
A ranar Asabar ce ƙungiyar nan ta mata da suka yi ritaya su ma suka kasance a ɗakin sharan da'irar birnin Maraɗi domin nuna goyon bayan su ga kwamitin nan na riƙon ƙwarya na ceton ƙasar jamhuriyar Nijar daga cikin halin da take ciki, da ke a ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi. A ƙarshen tantamnawar su sun hudo sanarwa kamar haka.
Mu mata retraité na garin Maraɗi mun kawo goyon bayan mu 100% da suka kawo mana ƙarshen wannan iko na zalunci da na cuta na magabatan da suka shuɗe. Muna tambaya ga CNSP da su sa ƙoƙarinsu da suka saba saboda su kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Kuma muna tambayar su da su kamalta adalci ga wannan iko da suka ɗauka, saboda 'yan ƙasa suna jira gare su transition mai kyau saboda su bar tarihi mai kyau. Kuma muna tambaya ga CNSP, kuma muna goyon baya 100% bisa FDS bisa wannan aiki nasu mai wahala na tsaron ƙasa da 'yan ƙasa kuma da dukiyar 'yan ƙasa. Kuma mun tar da Allah waddai da duka wani mataki da CEDEAO ta ɗauka bisa ƙasarmu Nijar. Kuma muna tar da Allah waddai da horon shirtan mu katsalandan a cikin harkar ƙasarmu, domin harkar ƙasarmu harkar mu ce tamu ta gida. Kuma muna godiya ga duka waɗanga makwabtanmu kamar Mali da Burkina da Guinea da Algeria da suka kawo mana goyon baya suka hana a kama Nijar hari ta hanyar bindiga. Kuma na tambayar CEDEAO da ta gaggauta da gaugawa ta hidda duka wannan mataki da ta ɗauka mai tsanani a cikin ƙasarmu.
Kamar har kullum, al'ummar jamhuriyar Nijar, maza da mata, yara da manya, sun kasance tamkar mutum guda ɗaya don kawo goyon bayan su ga sojojin ƙasarmu, tare da guri guda ɗaya, shine na ceto ƙasar jamhuriyar Nijar.
Mata na yankin Torodi daga nasu ɓangare su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun fito sun yi wani taro inda a ƙarshe suka bayyana goyon bayan su ga ƙoƙarin da sojojin ƙasar nan ke yi na kuɓutar da ƙasar daga cikin halin ha'ula inda ta shiga, musamman shimfiɗa cikakken kwanciyar hankali da zama lafiya mai ɗorewa a yankuna daban-daban na ƙasar nan. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin matan ta yi wa manema labarai abokan aikinmu.
Ina roƙon mata, mata su ne shika-shikan duniya, in ba da mata ba babu duniya. Kenan yau farin rai ne mata su huto su nuna goyon bayan su biskan sojawan ƙasanmu. Muna goyon baya, Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya yi musu kariya mai albarka. Vive la CNSP, vive la CNSP nigérienne, vive nos forces de défense, à bas les ennemis nigériens. Êtes-vous prêts pour la construction de notre pays? Oui. Peut-on construire le Niger sans être unis? Oui. Alors, unissons-nous. Alors, unissons-nous.
A Tesawa ma cikin jihar Maradi, al'ummar musulmin ce ta shirya addu'o'i a ci gaba da ƙoƙarin da ake yi na roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya mai ɗorewa daga wannan wuri zuwa wancan. Musa Gajo ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Maraɗin.
Al'ummar birnin Tasawa, maza da mata, sun kasance a babban masallacin Juma'a don gudanar da addu'o'i da roƙon Allah don ƙasarmu ta samu kwanciyar hankali da zaman lahiya, da kuma fatan Allah ya sabkar da ruwan shi masu albarka, kamar irin yadda shugaban gunduma Tasawa ya ce.
Wannan sabon gwamna, kun san tun da ya zo bai zamana ba, tsaye yake tsayin daka. Da ya samu labarin ruwa sun yi tsaye wurare da yawa a cikin wannan jiha tamu ta Maradi, akwai ma wasu cututtuka kwari ire-iren su zuzzuɗa sun fara taɓa hatsi da sauransu.
Sai ya aiko mu, mu da ke wakilan shi a nan cikin departama departama, ya aiko message radio, ya ce to mu tara jama'a da malamai da saraki a samu a yi addu'o'i saboda Allah ya maido mu ni'imar shi. Kuma wannan addu'o'in ana son a yi su banda manyan birane, yana son a yi su cikin hatta da rigage da zanguna. Ya kamata duk aika saƙon shi a samu a hito a yi roƙon ruwa. To lokacin da munan muka yi babban taro namu tare da malamai a gindin sarki, sai suka ba mu labarin cewa a banda ma roƙon ruwan, to akwai hadisi da ya nuna cewa in kabarin bayan Allah yana buɗe, to ruwa ba za a yi su ba. To shine sai aka ce to banda roƙon ruwan da za a yi, to da an ƙara addu'a roƙon ruwan zuwa ƙarfe 10 kuma a nahi makabartu a samu a je a noma ciyawa da ta addabi wannan makabartu, kuma a samu a rihe makaburbura wanda suka rumza.
Babban limamin masallacin Juma'a na birnin Tasawa ya yi addu'a ga magabata da fatan Allah shi ba mu kwanciyar hankali, zaman lahiya a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Bayan an kammala waɗannan addu'o'i, tawagar ta kasance a makabartu na Gindawa, inda al'umma suka gudanar da ruhe makabartun da suka buɗe. Haka a makabarta ta biyu ta garin Gindawa, ɗimbin jama'a ne suka kasance a wannan wuri don rufe waɗannan makabartu da suka buɗe.
Ƙungiyar masu kamfanonin samar da wutar lantarki ita ma ta fito ta yi wata sanarwa inda ta bayyana goyon bayan ta ga majalisar koli ta sojojin da ke jagorancin mulkin ƙasar nan CNSP. Sannan kuma shugabannin ita wannan ƙungiya sun ba sojojin shawara akan matakai, sahihan matakan da suka dace a ɗauka don ci gaba da samar da makamashi ingantacce ba ta hanyar dogara da sai ƙasar Najeriya ta turo mana wutar lantarkin ba. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ya yi wa manema labarai.
Ɗaya, muna goyon bayan wannan mutane da sun kai sojoji sun kai wannan aiki, muna musu goyon baya na gyaran ƙasa don mu gyara Nijar tare da su. A cikin da ƙasar mun ce musu mun gani an yi hulɗa da ƙasar Najeriya kusan shekara 60 yau ana ba da wuta, amma ba sani ba labari ba komi. Wannan juyin mulki shine annabiyar da an kai tunda akwai wuta Najeriya, amma ba taɓa yanke wuta sai wannan karo ba. Wannan karo sun yanke wuta, sun samu mutane cikin asara, sun samu mutane cikin zulumi. Amma muka ce ba haɗuwa an matsala ba, rishin tashi. Wannan karo kam insha Allahu idan za mu yi, za mu yi, in ko ba mu yi to kuma ko mu dangana. Kuma mu mun ɗau niyya idan za a yi idan za su kama mana sojojin, za mu kama musu mu hidda Nijar daga cikin duhu ta hanyoyin da muka gaya musu. Na ɗaya, a cikin gajeren lokaci ana iya ka injina waɗanda za su ba a yi central ƙananu kewayen manyan garuruwa namu, a hita da wannan zance na wutar Najeriya cikin lokacin ƙane wata 3 zuwa wata 6. Daga wata 6 zuwa shekara guda muna yin central na rana, wanda rana ce tsantsatta, kuma ba irin wanga da an ka saba gaya mana ba, a'a, da rana da stock. In dare akwai manya-manyan baturra waɗanda za su ba gari wuta ko da rana ta tsaya. Kuma mu gaya ma gwamnatin Nijar, mun san cikin matsalar ƙasar mu take ta Nijar, muna bisa embargo, muna bisa ga duka abu, duka iya shege na duniya an ɗora mana. Gwamnati bai sa ko da shi duk wanda zai muna da waɗanda za su zo su yi aikin nan da kuɗin su, su yi aiki su ƙare sai da ƙasar mu Nijar wuta. Suna da yawa masu su zo su yi wani aiki tun can baya an taushe sun hana musu zawwa saboda mutane na madubin wani abu daban can, ba ƙasa ake ma aiki ba, ana yi ne suna yi dan mutane sun yi ne dan aljihunsu. To yau gata duk projekin da aka ka Nijar, in ka zo ka ce za ka yi, sai a ce maka ai wutar Najeriya ta yi sauƙi. To yanzu ina wutar Najeriya take? Babu ita. Inda wa'annan projet duka yau an samu waɗanda suka zo suka kawo tayi na su kama muna, inda mun yi aiki da su haka nan mun dan sassa, mun aje na mun katihu maganin tambaya gobe da mun dan da yau ba mu ci ga matsala. Amma mun ka ce ta faru, Allah ne ke son Nijar da wanga ta faru yanzu, ta faru yanzu. To yanzu ne za mu tashi mu gyara da kanmu. In ko mu gyara ba, to da kuma abin da ya sami muka gyara kanmu, an dai gwada mana dai ba namu ne ba. Ku yi naku in kuna da zuciya. Duk wani magana za a gaya mana banza ne in ba naka ba ne. Yau an gwada mana mota aro ba ta zuwa wurin défilé, tunda sai ka shirya mai mota ya mishi abi ta dole kai tsugunne. Yanzu kam alhamdulillahi Waɗanga abubuwa da muka kawo central, duk abin da za mu yi, gwamnati bai sa dalar shi cikin, mun san ba su da kuɗi. Mai zawwa ka zo ka hau da abinka, ka sarrafa wutarka, kuma kafin ka zo mu yi magana da kai bisa nawa za ka sayar ma talakan Nijar wuta. Duka wannan idan gwamnati ya yarda an buɗe, muna da su suna jira, kuma ba kaɗan ba, da yawa. Muna ganin dan cikin shekara guda wallahi wani sai ya mance da ko an taɓa yin coupure garin ga. Kuma mun gwada mutane banda mama na can ƙasar waje, har da mu 'yan Nijar muna iya wani abu da yawa. Akwai system wanda ake ce ma compteur intelligent. Shi compteur intelligent sabon compteur ne da ya taho. Idan gidanka kana so ka ɗora panneau solaire guda 30 ko 40, abin da ka sha, abin da ya saura ya saida ma wanda ba su da, sai ya halba bisa réseau. An yi shi wasu ƙasashe, ba magie ce ba, an yi shi dama, an yi an ƙare. Compteur kin har saida shi, har yanzu haka akwai échantillon compteur kin ma mun kawo Nijar. Amma ba mu hanya ban yi aiki ba. Yanzu kam idan sun yarda, ga hanya ta buɗu, kuma mu muna da su wanda za su kawo. Muna cikin ƙangi, muna cikin matsala, babu hitar zawa na jirage da yawa, kuma babu hita da yawa, amma duk da haka nan mun san ta inda za a biyo da kaya a kasu Nijar. Yanzu abin da muke so, jama'a ku tashi mu kama ma kanmu, ba wani za mu yi kanmu ne za mu yi ma. Idan mun yi ma kanmu, mu hita cikin waga matsala. In mun kiya kuma muna jiran sai Najeriya ta ba mu wuta, har yau gidan jiya noman goje ne. Ba za mu hita cikin wahala ba. Ba mu hita cikin wahala sai mun yi na kanmu.
Ƙungiyar COS masu goyon bayan majalisar koli ta sojojin da suka karɓi mulki a cikin ƙasar nan CNSP reshen unguwar Lazarai da ke nan birnin Yamai, ita ma ta yi wani babban taro a ranar yau ɗin nan domin ci gaba da kawo goyon bayan da suke yi ga ƙoƙarin da sojojin ke yi na daidaita al'amura a cikin ƙasar nan. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ya yi ƙarin haske akan maye-mayen manufofinsu.
Wanga yaƙi, wanga gwagwarmaya da muka yi, yau mun zage makamai, kuma insha Allah ba mu mai da makamai sai nasaru sun bar ƙasar ga. Ba mu bai da makamai sai kwanciyar hankali ta zo ƙasar Nijar. Duk waɗanda annan suna kewaye-kewaye, suna ƙumbiya-ƙumbiya, 'yan CEDEAO, 'yan Unité, Union Africaine, mutane Union Européenne, Ubangiji Allah ya ƙasƙantar da su. Allah shi ƙasƙantar da su. Ya mutanen Nijar, abin da nake so gare ku, jiya kun nuna, wallahi jiya mutane sun nuna suna son ƙasarsu. Jiya kowa ya ga abin da an kai. Kowa ya ga abin da an kai. Muna son ko da yaushe idan aka tambayi mutane su hito, ga su mai da kansu 'yan ƙasa-ƙasa, su mai da kansu 'yan ƙasa. Mutane su hita su nuna goyon bayansu ga CNSP.
Haka zalika al'ummar Saga Goro dai a nan cikin birnin Yamai ita ma ta yi wani taro inda a ƙarshe ta fitar da sanarwa don bayyana goyon bayan su ga ƙoƙarin da sojojin ke yi na daidaita al'amura a cikin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin su ya yi.
Yau kowa ya ɗarma ceinture ita da kyau, masu ɗarma zanne su masu ɗarma zannuwansu da kyau. Niger muna neman, tana neman ceto. 'Yan uwa sun shiga gaba, sun ce za su ceto mu saboda muna abin ceto yau. Ko ba haka ba? To kowa ya kama kanshi, ya kama CNSP wannan da suka zo suna neman ceton Niger. Mu kama musu, muna goyon bayan su kuma 100 bisa 100. 100 bisa 100 muna goyon bayan su. Kuma muna nema gare su da gaugawa. Wannan kahiran da suke cikin ƙasarmu suna ɓata mana ƙasa, suna sa muna kashe junanmu, 'yan uwanmu, muna haɗa, muna cutar da kanmu da kanmu. Su yi ƙoƙari su hidda mana su a cikin ƙasarmu. Muna goyon bayan su 100 bisa 100.
Daga unguwar Saga Goro, haka zalika unguwar Lamordé ma duk dai a nan cikin birnin Yamai, su ma jama'a musulmi ne suka yi cincirindo domin bayyana goyon bayan su ga ƙoƙarin da sojojin ke yi na samar da zama lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar nan.
A Nijar, muna da manahikai cikin Nijar ba ku sani ba. 'Yan uwanmu su an manahikanmu. Ana ba su, su suna dibin nasara za ta hidda mu cikin yunwa, za ta hidda mu cikin talauci, ashe ƙarya ne. Bature da mu ne yake samu. Bature kuma da mu ne yake amfani. Mu muna korar karen zangai, su suna kawo mana shi ya cije mu. Sun mance da abin da ake mana cikin Nijar. An kashe mana ɗiya, an kashe mana jikoki, an kashe mana ƙannai, an kashe mazazai, an bar ɗiya da maraici.
Ga talaka ba ku dibin talaucin su, suna cikin noma cikin karkarin nan su ci. Sai ku sa a taho a kashe su, a raba su da mahallinsu. Kuma zan gaya muku 'yan Nijar, 'ya'ya waɗanda suka san su 'yan Nijar ne. Wani baya iya yi maka riƙon ƙasarka. Wallahi ɗan mace baya riƙon ƙasa. Yadda ɗan mace bai yi sarauta ba, haka ɗan mace baya riƙon ƙasa.
Muna roƙon Allah da ya gwada muna wanga rana. Allah ya ba sojawan mu sa'a da rabo. Allah ya ɗora su bisa kan maƙiya. Kullum sahiyar lillahi Allah ya ba su sa'a bisa gare su. Mu 'yan Lamorde da Nongare da Neni muna nuna godiyanmu ga sojawanmu. Muna tambayan ga Cani, Cani muna roƙonka don Allah don Annabi. Muna neman ka bincito muna arzikinmu da 'yan cutan ga maci amana suka anshe muna.
Mun goyi bayan sojawa. Mun ce muna son su, matansu da ɗiyansu da an ka nakasa muna. Ko yanzu muna cikin wahala. Kun gani hitan da an kai, wallahi mun murnar mu ne. Mun ji daɗin shi. Wallahi muna bayan su 100%. Mun gode musu, kuma Abdurrahman Tchiani mun gode mai, Allah ya sa mai albarka. Kuma Niger muna cikin wahala. Shekara 12 muna cikin lahani. Abdurrahman ya hidda mu, ya wanke munu huska, ya wanke munu komi. Wallahi nasaru da a cikin Niger muna so yau, yau ma muna so su yi ta ba mu kasan mu. Tun da Niger Niger ne, dan Niger duk guda ne. Su bar mun kasan mu, namu ne, mu ga gyara abin mu. Ba mu son su yau, ba mu son su gobe, mai son su kuma ba mu kamanan shi.
Su ma mazauna yankin Sirba daga nasu ɓangare sun fito sun yi jerin gwano, kana kuma suka yi wani taron gangami domin fitar da sanarwa a ci gaba da suke yi na nuna goyon baya ga ƙoƙarin da sojoji ke yi na maido da zama lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. Musamman sun koka akan irin yadda maganar zama lafiya ta zama abin da ta zama a cikin yankin. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin su ya yi.
Allah ya taya, muna taya su murna, muna taya su addu'a, muna taya su ƙarhi na jiki, muna sa ƙarhinmu da addu'a mu kama musu milki. Saboda Sirba ta samu matsaloli shekaru da baya, babu makaranta, babu noma, babu aikin zinariya, babu kwanciyar hankali ma. Kana cikin gidanka, baka san ba gari ya waye na ba, baka san ko kana ganin gari ya waye cikin gidanka ba. Don ku muna goyon bayan sozawa, Allah ya dafa muna. Bayan 100% muna goyon bayan sozawa, Allah ya dafa muna. Duk inda soja yake cikin Nijar muna goyon bayan su, Allah ya dafa muna. Muna kira ga al'umma na Sirba, su jaye ƙahon wando, wanga kokuwa ba na sozawa ɗaya na ba, na talakawan ƙasa ne. Su tashi tsaye, Allah ya dafa muna da addu'a da ƙarfin jiki, mu kama mu sozawan mu, mu ƙwace ta bisa ga hannu mutanen banza da ke maida mu baya.
Al'ummar garin Tukunus da ke cikin gundumar Hilinge su ma daga nasu ɓangare sun yi wani babban taro, inda a ƙarshe suka fitar da sanarwa ta nuna goyon baya ga ƙoƙarin da sojojin ke yi na daidaita al'amurra. Musamman sun yi hakan ne a daidai lokacin da ake fafutukar korar ƙasar Faransa, ko kuma in ce sojojin ƙasar Faransa daga cikin ƙasar Nijar. Sannan ita kanta gwamnatin ta Faransa ta daidaita siyasar ta ko kuma dangantakar ta da ƙasar ta Nijar. Ga dai ƙarin bayanin da su waɗannan 'yan asalin yankin na Tukunus suka yi.
Muna ɗaga hannu mu nuna ma mutane muna goyon bayan majalisa 100%. Sannan alhamdulillahi ga wannan ceto na ƙasa da ya kamuna kwanciyar hankali cikin yankunanmu. An yi lokaci da dama waɗanda kahin yau sai in ce ma mutane kowa ya san mu muke rayuwa a ciki. Muna cikin taɓarɓarewa ilimi, muna cikin taɓarɓarewa zama kiwon lahiya, sannan matsala ga kuma zaman lahiya ya ɗarme ma mutane kanu. Saboda haka muna nuna goyon bayanmu 100%. Muna neman Allah ya ceci ƙasanmu ta Nijar, ya kiyaye mu Kuma ya kare mu da sharrin makiya azzalumai Faransai. Allah ya kiyaye mu da sharrin azzalumai ƴan CEDEAO. Allah ya taimaki Nijar, Allah ya taimaki majalisar sojoji na ceto.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe mu, to za ku gan mu ɗauke da wani sabon shirin idan Allah ya yarda.